Assalamu alaikum wa rahmatullah. A duk da dai ina halin tafiya, amma wani abu ya taso wanda dole sai na ce wani abu akai. Na farko shine mu yaba wa gwamnatin Katsina da masarautar Katsina. Ta yi namijin ƙoƙari da tunani mai kyau. Idan ma jami'an tsaro ne na 'yan sanda da DSS suka ba ta shawara cewa ya kamata a zauna da fajirin mutumin nan da ya fito ike ƙoƙarin arnantar da mutanen arewa, suna ji suna gani. To ina tabbatarwa da masarautar Katsina da gwamna Dikko Radda cewa wallahi ka saukewa kanka nauyi a gaban Allah, ya zama a mulkinka na shekarunka 4 ko 8 da Allah ya ara ma dama, ka yi abin da za ka iya don ganin bewa hadisai da sunnar annabi kariya. Ko ba a yi nasara ba, in dai ka yi iyayenka tsakaninka da Allah, kai ka fita a gaban Allah. Mai girma a jagoran wannan masarauta da ya shirya wannan al'amari, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya sa a gama lafiya. An fita nauyi, kuma dama nauyi ne babba. A nan nake gaya wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutumin kirki, sarkin aiki ba dare ba rana. Mai girma gwamna, ka kuskuren da ka so ka fada a can jiharsa, an fahimci bijirarren ɗan ta'adda ne ya fito, ana ƙoƙarin a taka abin burki kafin fitinan Maitatsine da ya dawo da ta balle. Amma a daidai wannan gaban, mai girma gwamna, kana kallo ya ringa shigowa jihar ka yana shirya gangami. Jami'an tsaronmu na jihar Kano na kowane ɓangare ba su yi tunanin bai gwamna shawara ai wani abu ba. Akwai jami'an sirri, akwai na fili, akwai na kaza, mashawartan gwamna ta fuskar addini, mashawartan kaza, suna kallon Maitatsinen nan ya shigo Kano ike haɗa kan mutane da wannan ta'addancin. Babu wani ɓangare na gwamnatin jihar Kano da ice bari wani abu. To sai ga garinsa ma da masarauta da gwamnatinsa ta gano tantirin ɗan ta'addan addini ne izo. Ya kamata ta zauna don a yi mara adalci, a nuna wa duniya waye shi kafin a ga me ya kamata a yi a kansa. A nan abin da nake cewa, kira ne zuwa ga ɓangare guda biyu: mu da ba ma goyon bayan wannan ta'addancin na Masussuka da kuma waɗanda suke tare da shi. Duk wanda yake son ya haɗu da Allah lafiya, ya je gaban Allah lafiya, ya tsira, ya faɗi abin da zan faɗa. Idan Masussukan nan ba akan gaskiya ike ba, ƙarya ce da san rai, hasada da baƙin cikin wasu ƙungiyoyi ne, neman mabiya da ɗaukaka, ƙarya yake, ya san munafiki ne shi. Ubangiji, idan an je zaman nan, Allah ka gajiyar da shi da dabararsa da kwalkwalen zancensa da daɗin bakinsa. Ubangiji ka gajiyar da shi, ka kunyata shi, ka tozarta shi. Mabiyansa nake so ku ce amin. Idan kuma Masussuka da'awar da ya zo da ita, ita ce gaskiya, ita ce da'awar da Allah ya aiko annabi da ita, da ni Abu Salama da duk wanda ba ma goyon bayan Masussuka, Ubangiji ka sa a dalilin wannan zaman gaskiyar ta fito mana fili mu kanta, dan kan mu mutu akan hanyar da muke kai yau akan bata. Mu muna cewa abu kaga yanzu a nan sai mu je comment section mu ga munafikin da zai ce an yi ba daidai ba. Ga abin da na faɗi, in shi ne akan daidai, irin da'awar Masussuka ita ce da'awar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Allah, ran da za a yi wannan zaman, Ubangiji ka sa dalili ne da za ka haska mana zuciyarmu mu gane da'awar Annabi Muhammad Masussuka ya zo mai ita, dan mu koma kanta. Ne mana wannan addu'ar. Ku kuma munafikan mabiyansa, ku yi ga comment section ku ce amin wannan addu'ar ta muku. Idan Masussuka munafiki ne, tantiri ne, ya gane cewa ta'addanci ya zo da shi akan addini, ƙarya ike yi, maguzanci ike wa hadisai. Idan Masussuka akan bata ike kiran mutane, ba irin addinin Annabi Muhammadu ba ne, ku taya na addu'a, ku zo comment section mu ganku munafikai. Ubangiji ya sa ranar asirinsa zai tonu, ranar zai tsirara ya kunyata. Ubangiji ya sa ranar zai kaskanta ta yi ta ƙare. Shikenan, Ina maimaitawa, in kuma shine akan gaskiya, ranar Allah ya sa ranar za mu gane. Bari mu gani, bari mu gani. Wannan ita ce abar da muke jira. A ɓangare na biyu da nake kira shine iyaye na malamai. Masussuka da'awarsa da'awa ce ta duniya, ko ka ce ta arewa ga baki ɗaya, ba ta Katsina ba ce kadai. A duba wakilcin malaman da ya dace zama da kowane ɓangare, domin a takin ɗin hadisai ike yi da hadisan Kano, da hadisan Bauchi, da hadisan Katsina, da hadisan Gombe, da hadisan Sokoto, hadisan da Bello ya ke karantawa, hadisan da Sani ke karantawa, hadisan da Gurundun ke karantawa, hadisan da kowa yake karantawa yake a takin, ba iya hadisan yan Katsina ba. Ta haka da'awa ce da kowa yana da iko ya zauna da Masussuka, ba iya yan Katsina ba. Akwai malamai iyaye masu hikima a Katsina. Muna fatan za su ba da dama a faɗaɗa tunani, a kalli waɗanda ya dace su zauna da shi, domin wataƙila waɗanda suka saba bibiyarsa daki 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 daki, ko da ba su kai ku ilimi ba, sun fi ku sanin foyin foyin ɗin da dama suke jira Allah ya haɗa su dai. Kun san munafikin in ba gwamnati ba zai taɓa yadda a zauna ba. Na sha faɗa, na ce ko Abdul Jabbar an fa shigo da gwamnati ne saboda ya zille ya ƙi yadda a zauna da shi. In ya yadda za a zauna da shi, ba a buƙatar gwamnati. Har yanzu ina maimaitawa, idan Masussuka ya yadda duk da ake so a yi muƙabala da shi, wallahi ba a buƙatar gwamnati. Kawai ma munafikin ya ce an kai ƙarar gwamnati, a'a, munafiki ne ya ƙi yadda a zauna da shi. An nemi gwamnati ta kamo tsinanne ne a zauna da shi. Kun ji dalilin, ba wai ƙarar shi aka kai a ɗaure shi ba. In zai yadda a zauna da shi, ko a masallacinsa, ko a gayyace shi Kano, ko a gayyace shi can unguwar, ba a buƙatar gwamnati. Munafiki ne ba zai yadda a zauna da shi ba saboda ya san ƙarya yake yi. Kun ji dalilin shigo da gwamnati dan ta kamo tsinan ne ta zauna da shi. Kun ji dalili. Kar ku ce wai gwamnati ya gwamnati, wannan hujjar ku ta ƙare. A'a, hujjar ce ba zai yadda a zauna ba. Shine sai muka nemi gwamnati ta kamo mana tsinanne ta ajiye shi a zauna da shi. Kun ji dalili. Amma in ya yadda a zauna da shi, ba a buƙatar gwamnati. Wannan ma ya kamata mu fitar da mutane abin fili, kawai shaya shan ya ce muku an kai ƙarar gun gwamnati. Tsinan nan ba zai da a zauna da shi ba. In zai ta ku a zauna da shi, wallahi ba buƙatar gwamnati. An kira shi muƙabala, an kowane ɓangare, ba zai yadda ba. To kun ji, kun ga in mutane ba su manta ba, akan wannan aka shigo da gwamnati akan Abdul Jabbar. Duk yanda za a zauna da shi ya yadda, saboda ya san ƙarya yake. To irin wannan ce. Shikenan, assalamu alaikum.